Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To a Dakta, muna maraba da kai a cikin wannan shiri da muke so mu ji ra'ayoyin mutane game da abin da ya faru na canza ranar zaɓe da aka yi. Da farko dai muna so mu ji cikakken suna.
Sunana Dr. Nura Aliyu a sashen nazarin tarihi, Jami'a Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina. Kamun ka ci gaba, lalle na ji daɗin haɗuwa da ku wannan, domin wannan dama ce na faɗi ra'ayinmu. Wannan al'amari ne da yake maimaituwa a Najeriya, daga zaɓe. A ce sai dab da zaɓe sai a ɗaga. Haka ta faru 2011, sai da ma'aikatan zaɓe duk sun shiga lunguna da saƙo, an fara rarraba kayan aiki, an fara zaɓe, an yi accreditation, sai kuma can sai ga sanarwa an ɗaga zaɓe, aka sake ɗagawa. Kuma mutane suka zanna lafiya, da yake mutane ne masu mutanen yankin munan, mutane ne masu zaman lafiya, suka bi doka suka yadda. Haka kuma 2015 ma da aka yi, aka ɗaga, aka ƙara sati 6, hankali ya ɗaga, amma mutane suka natsu, ba su tada hankali ba har lokacin da aka sa ya zo, kuma aka yi zaɓen lami lafiya, wanda Allah ya ba nasara ya bashi. Wannan karan ma abin bai mu daɗi ba, aka ɗaga, a ce an ɗaga, amma muka miƙa al'amarinmu ga Allah. Allah ya sa haka ya zama alheri. Da yau da sati mai kamawa da rana ta yau da aka ɗaga, duk ɗaya ne wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mu lokacin jama'a, na tabbata za su sake hitowa su yi zaɓen nan kamar yadda ake buƙata. Daga wannan da aka yi, babu shakka bai mu kowa daɗi ba, amma galibi duk an miƙa al'amarin ga Allah. Allah ya sa haka ya zama alheri. Na.
To dakta, a irin wannan lokutan da ake na zaɓe, na san wasu daga cikin ku malaman jami'o'i sukan kasance daga cikin waɗanda ke taimakawa wurin gudanar da ayyukan zaɓe ƙarƙashin hukumar zaɓe mai zaman kanta. Ba san ko wannan karan kana cikin irin waɗannan ba?
Eh, muna cikin. Na sai ajiya na aka kira ni akan zan iya cike gurbin collation officer. Wannan karan ma Allah so yadda, kamar yadda aka yi saba tun daga 2011, ana miƙa wa malaman jami'o'i, su za su gudanar da zaɓe, su yi returning officers, su yi collation officers, haka SPOs ma za ka same su a cikinsu da yawa. Wannan karan ma haka ne, su ne. Wannan karan sai aka kai shi a Federal University ta Dutsin Ma. Daga can ne Federal University Dutsin Ma da suka samu gibi, sai suka kira mu 'yan Umar Musa, suka ce mu dan cika musu, muka cika musu. Kuma in Allah ya so da shirye muke mu taimaka wannan zaɓe a yi shi ya zama credible. In Allah da wannan zaɓe za a yi shi, ba za mu bari a cuci wani ba, ba za mu bari a hana wani ba. In Allah ya so da abin da talakawa suka zaɓa shi za a bar musu bi iznillahi ta'ala.
To a kana faɗin cewa kuna sa ran za a yi zaɓe wanda yake na adalci ba tare da an cutar da wani ba, amma wasu daga cikin mutane suna raɗe raɗin cewa hatta wannan ɗage ranar zaɓen da aka yi yana da alaƙa da watakila wasu alamu da aka gani na cewa wasu suna ƙoƙarin yin maguɗi. Shin kana ganin cewa mutane ko kuma jama'ar Najeriya za su ci gaba da yarda da cewa lallai ita wannan hukuma ta zaɓe za ta shirya zaɓe wanda ya kamata ba tare da an yi adalci ko maguɗi ba, an yi rashin adalci ko maguɗi?
Eh, al'amarin abu ne mai wuya faɗi. Kaɗai dai abin da mutum zai faɗi shine ba za ka ba da labarin abin da baka sani ba sai abin da ka gani. Ita hukumar zaɓe ta hito kai tsaye cikin dare ta ce wannan zaɓe ba za ta iya yin shi ba yau, sai bayan sati guda. Da haka baka da wata hujjar da zaka ce sai ka kakalo wani abin nan. Za ka ga galibi 'yan adawa ko kuma waɗanda suke ga su suna da matsala su suke irin wannan maganganun. Za ka ga waɗanda abun ya shafa kai tsaye, musamman shi ɗan takara Atiku Abubakar ya ce magoya ba shi su yi haƙuri. Shi kuma Muhammadu Buhari shi kuma sai ya ce mutane su ma su natsu. Duk kaga ba su abin nan ba. Duk masu wannan kace na can za ka ga can dai suna da wasu abubuwan su da za su faɗi, amma mu da muke masu kallo daga waje ba abin da za mu ce sai abin da muka gani. Ita hukumar zaɓe ta ce akwai matsala ta logistic, don haka ita muka yadda akwai matsalar logistic. Kuma kamar da labarai ke zuwa, akwai wasu jihohin da zaka samu an kai musu ƙuri'un da ba nasu ba. To kaga ko bai yiwu a ce za a yi zaɓen shugaban ƙasa ƙuri'ar wani gari tana a wani gari. Dole ne a tsaya a natsu, a mai da ta can, a mai da can. To kaga kuma abin wanda ba zai iya yiwuwa ba cikin awa 5, wala Allah daga wani yanki ne zuwa wani yanki. To mu abu ni dai ba abin da zan faɗa illa abin da muka gani shi kaɗai za mu kadda. Allah dai shi ya sani abin da yake ɓoye, amma mu abin da muka gani shi za mu shaida. Kamar yadda na baka labari, 2011 haka aka yi, 2015 ma haka aka yi. To da wannan ma kamata a ce 'yan Najeriya sun saba da wannan. Ba fata muke ba a ce duk sanda za a yi zaɓe sai an ɗaga. Ba mu fata haka, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan ya zama na ƙarshe, sai an zo za a yi zaɓe a ce za a ɗaga. Allah ya sa wannan ya zama na ƙarshe, saboda babu shakka akwai takurawa. Za ka ga wasu sun zo daga nesa, daga Lagos sun zo don su kaɗa ƙuri'ar su, kuma yanzu sai an ƙara sati guda, haga abin bai musu tsari, bai yi daɗi ba. Amma kuma za ka ji irin waɗannan mutane suna cewa in Allah ya so ya yarda sai sun sake dawowa sun kaɗa, saboda shi wannan zaɓe abu ne mai mahimmanci. Ta nan ne za ku zaɓi wanda yake shugabanku, wanda zai muku adalci, wanda zai tsare muku dukiyarku, wanda zai tsare muku mutuncinku da addininku. Don haka suka ga ba za su bari dan sun zo an ce an ɗaga ba kuma su ce ba za su sake dawowa ba. Galibin mutanen da muke tattauna da su za ka ga suna cewa za su dawo su sake zaɓa. Na'am.
Mun gode ƙwarai.
Allah shi taimaka.